A gida ɗaya, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gefe guda, Hajiya Rabi da Khairat sun saka ido akan komai saboda sun fi so a bikin Mahmud da Khairat komai ya fita daban da na Khadija. Ko kai lefe an ce maza za su kai, amma sai da Hajiya Rabi ta zo, sai dai Hajiya ta kai ta falon Abba ta gani saboda maza za su kai shi. Komai na cikin lefen sai da ta ƙirga shi. Khadija kuwa wasan 'yar ɓuya take yi da Yaya Mahmud, duk yana hankalce da ita ya share, yana nuna tamkar bai san me take yi ba. A hankali Khadija ta fito cikin gayunta na ɗaukar hankali, za ta je amso ɗinkunan biki. Shine za ta je gidan su Naja ta biya mata su wuce. Gaba ɗaya hankalinta na kan wayarta, za ta fito da namba ɗin Naja ta kira ta saboda ta fito su wuce kawai. Gam ta ji ta yi karo da mutum, da sauri ta ɗago kanta, idanunta tsaf a cikin na Yaya Mahmud, fuskarsa a murtuke haɗe, hakan ya sa ta saurin ja da baya tana cewa, "Yaya ka yi haƙuri, ban lura ba wallahi. Ina wuni? Dama kin iya gaisuwa ne? Ai da ci gaba da nunawa kika yi baki san ni ba. Ina kuma za ki haka kika yi wannan kwalliyar?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ɗinkuna na zan je na karɓo." "Ke da wa?" A ranta ta ce dama ai ɗan jarida halittarsa ce tambaya. Ki amsa min kafin ki ci gaba da gulmar tawa cikin zuciya. Cikin sanyin murya ta ce, "Ni fa yaya ba haka ba ne ba." Kin gama guje-gujen naki? Kin ganni kin ɓuya ko? Duk lokacin da kika kuma hakan ni da ke ne. Ke da wa za ku je karɓan ɗinkin ne?" "Ni da Naja ne." Haɗa girar sama da ta ƙasa yayi ya ce, "Okay, ƙanwar saurayinki kenan Auwal." Shiru ta yi bata ce komai ba, tana dai 'yan kalle-kalle. "Daga yau kar na kuma ganin ki kin shiga gidansu ko yi wa Auwal magana ko da gaisuwa ce, kin ji ko baki ji ni ba?" Jikinta a sanyaye ta ce, "Na ji, ka yi haƙuri, na ma fasa fitar, zan kira telan ya kawo a nan." Ta faɗa muryar tana rawa. "In kika sake kika mun kuka a nan wallahi ɗakina zan tafi da ke sai dare ki dawo." Gum ta yi bata yi magana ba. "Bani namba ɗin telan, sannan ki goge namban shi daga phone naki. Ko meye zan je na karɓo na biya shi. In ma wani ɗinkin zaki ba da ki min magana." Da to kawai ta amsa, tana fito da namba ɗin Alƙasim tela ta miƙa mishi wayar. Yana ta kallon ta ya amsa, sai dai ya ɗan saki fuskarsa. Bayan ya gama saka namba ɗin ya bata wayar, kafin ya ce, "Ki koma gida, ban ce ki je ko ina ba." Bai jira cewarta ba ya juya ya yi tafiyarsa. Ta raka shi da harara tana turo baki ta wuce cikin falon gidan. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah. A gobe ake ɗaura auren Khadija da Yaya Mahmud. Gida babu laifi ya cika da baƙi na nesa da na kusa. Ko Khairat a nan aka tare tun jiya. Yaya Yusuf ma a yau zai dawo, yana hanya. Hafsat tamkar an mata albishir da gidan aljanna saboda murna. Zee ma babu laifi ta murmuje kuma ta yi nadama gaskiya. Sannan ta rage izzar da take wa masu aikin gidan da kuma ƙannenta saboda duka 'yan matan ta girme su. Ita kanta yanzu haushin abin da ta aikata a baya take yi, ga kuma wani irin son Yaya Mahmud da ke shigarta kullum. Gashi tana ganin ya mata nisa fintinkau. Zazzaune suke a waiting parlour gidan, kusan su 16, 'yan matan gidan su biyar da ƙawayensu su 11, sai mai yin zanen lalle tana zana wa Zee da an gama mata za a yi wa Hafsat, saboda an yi wa Ummi da Maryam. Khadija da ke zaune kusa da Naja ta yi shar gwanin burgewa. Duk wanda ya kalle ta ya san ita ce amaryar. Ita kuwa gani ma take yi anya ba wata za ta mata ba saboda kar lokacin ya tafi. Ringing ɗin wayar Hafsat iPhone 7 da Yaya Yusuf ya siya mata ta fara ringing. A daidai nan kuma Khairat ta shigo falon tana wani yauƙi da yatsuna. Babu wanda ya tanka ta. Hafsat ta ɗauki wayarta tana ƙoƙarin barin falon. Ummi na dariya ta ce, "Oh Angel ɗin Yaya Yusuf, meye abin jin kunya? Ai sai ki yi gaban mu ko?" Hafsat ta yi murmushi kawai tana ɗaga kiran. Sai gashi ita ma Ummi babu jimawa Tahir ya kira ta. Naja na murmushi ta dubi Maryam ta ce, "Oh ni ƙawata, ya kamata mu aje makamanmu na ƙin kula samari akan sai mun gama karatu. Mu zo mu ma mu shiga sahu ko?" Maryam na dariya ta ce, "Ƙawata."
So ko wahala? Ba zan iya ba, in zaki iya babu damuwa. Dama wallahi na lura Yaya Kabir yana ciki. Duk suka saka dariya. Ita dai Khadija murmushi kawai ta yi. Tsit aka yi, da sauri Khadija ta ɗago kanta ta shaƙi ƙamshin turaren Yaya Mahmud. Gabanta ta ji ya faɗi da ta ga fuskarsa a ɗaure. Ya yi kyau na ban mamaki cikin suit farare da takalmi sau ciki su ma farare. An mishi aski, ya yi gwanin kyau. Khadija kuwa addu'a take yi a ranta kar ya dizga ta ko nuna baya son auren a gaban ƙawayensu ya kunyata ta. A mamakinta sai ta ga ya nufo gurinta. Khairat ta yi saurin cewa, "Sweetheart, sannu da dawowa." Wani zafi Khadija ta ji a ƙirjinta. Da ƙafa Naja ta zungure ta. Suka haɗa ido, da hannu ta mata alamar tana jin Khairat. Yaya Mahmud banza yayi ya share Khairat tamkar ba da shi take ba. Ya nufi gurin Khadija. Sunkuyawa yayi gefen fuskarta. Gab da nata ya kai bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Ki tashi mu je sashen Inno, ga mai lalle za ta yi miki. Bana son wannan ta miki." Naja duk tana sauraron su saboda tana kusa da Khadija. Ta yi murmushi a ranta tana cewa, "Khadija, kin yi sa'a, komai nashi daban ne." Samun kanta Khadija ta yi da shagwaɓa fuska. A hankali ta ce, "Ni fa yaya ina jin kunyar tashi har na je can." "Ok, babu damuwa, bara na ɗauke ki kawai ko?" Yana tashi daga sunkuyawar da yayi. Gabaki ɗaya mutanen da ke cikin falon sun maida attention ɗinsu a gurinsu. Khairat kuwa tamkar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda baƙin ciki. Khadija kuwa a tunaninta wasa yake yi, sai ta ji ya ce, "Madam, ki tashi ko sai na ɗauke ki ne?" Sai a sannan sauran mutanen suka ji tattausan muryar shi. Zee da take jin ina ma ita ce hakan ya faru a kanta, ta ce, "Yaya, ina wuni?" Hakan ya ba sauran 'yan matan damar gaida shi. Bai kalli kowaccensu ba, ya amsa da "Lafiya ƙalau, sannunku." Ya faɗa a taƙaice yana kama hannun Khadija ta tashi tsaye. Ya ja ta suka fita. Ai kuwa falon ya hargitse da shewa da hayaniyarsu. Kasancewar wasunsu na ganin su a gidan TV, yau sun gan shi zahiri da jin muryar shi. Khairat saboda ɓacin rai barin falon ta yi, yayin da Ummi da Hafsat suka dawo bayan sun gama wayarsu. Naja ita ma ji take yi ina ma Yaya Kabir ya furta mata yana son ta, ai da babu abin da zai hana ta amsar soyayyarsa, saboda ta lura duk mazan gidan kyawawa ne, sai dai wani ya fi wani kyau, ga kuma kyawun hali babu laifi. Duk da ta ji Ummi na faɗar Yaya Kabir baya da hayaniya da yawan magana sosai, ko da a gaban shi za a yi abu baya kulawa. A hanya kuwa tafe suke. Yana riƙe da hannunta guda ɗaya. Cikin sanyin murya ta ce, "Please yaya, ka cika ni. Na ga gidan da jama'a." Share ta yayi ya ci gaba da tafiyarsa. Shi ya ci gaba da tafiyarsa. Shiru ta yi bata ce komai ba. Can ciki ya yi sallama a falon Inno. Kasancewar mai lallen ƙanwar Nura abokinsa ce ita, hakan ya sa Nuran ya kawo ta. Amsawa Khairiyya ta yi tana ta kallon su tana murmushi. Yaya Mahmud ya ce, "Khairiyya, ga antinki nan, ki mata lalle mai kyau wanda ya fi na Fatima budurwar Nura." ‘Yar dariya ta yi ta ce, "To shikenan Yaya Mahmud." Kallon Khadija ya yi ido cikin ido ya ce, "Madam, na jira ko na tafi?" Kasa cewa komai Khadija ta yi, sai murmushi kawai. Hannunta da ke cikin nashi ya mintsina yana cewa, "To bara na tafi. Zan je na dawo, ki min addu'a." Tana zama kusa da Fatima da ke haɗa komai na lallen ta ce, "Allah ya tsare, ya dawo da kai lafiya yaya." Fuska a sake ya ce, "Amin," yana fita daga falon. Gaisawa sosai suka yi da juna kafin Fatima ta hau yi wa Khadija lalle na gani na faɗa. Zaune yake shi kaɗai, ya ɗauki wayarsa ya yi kiran Khadija. Cikin siririyar muryarta ta mishi sallama. Sai da ya lumshe ido saboda kasalar da muryarta ta haddasa mishi. Cikin cool voice ya ce, "An gama miki lallen? Ok, ki kawo min abinci na ci yanzu. Tunda sai na ce ki kula da ni za ki kula ko?" Yana faɗin hakan ya kashe wayar. Fitowa ya yi zuwa falonsa ya zauna cikin shigar ƙananan kaya. Khadija kuwa ko maƙiyi ya ganta ya san ta yi, musamman yadda lallen ya sake haska farar fatarta da gyaran jiki. Ga ta ma'abociyar son gayu da kwalliya, Sai abin yayi gwanin burgewa. Ta yi ɗas da ita, sai kallonta jama'a ke yi. Riga da siket ne na atamfa ta saka, sai mayafi yellow ta yafa akan gyaran gashin da aka mata. Tana shafa lipstick Yaya Mahmud ya kira ta. Fitowa ta yi ta nufi kicin. Plate ta ɗauka ta saka sinasir, daga sama ta zuba miyar kaji da ta ji alayyahu. Kifin ta rufe, ta ɗauki flask ɗin da wayarta ta fice zuwa sashen Yaya Mahmud. Tana ƙoƙarin shiga, Hajiya Rabi da ke bayanta ta ganta. Hakan ya sa ta juya ta koma ciki saboda ta shaidawa Hajiya Hakima. Kasancewar ta ga lokacin da Khadijar ta fito ta ga kayan da ke hannunta, shine ta biyo ta saboda ta ga ina za ta tafi, saboda ranta ya bata a ɗakin Yaya Mahmud za ta shiga. Khadija kuwa bata ma san Hajiya Rabi na yi ba. Ta shigewarta ɗakin bayan ta murɗe ƙofar. A hankali ta yi sallama, ya ɗago kansa daga latsa wayar da yake yi ya amsa, yana mata wani irin kallo. Ji yake yi tamkar ya je ya yi hugging nata. Ƙunshinta ya yi mugun yi mishi kyau. Yana ta kallonta, bai san lokacin da ya ce, "Zo nan na ga lallen naki." Da sauri ta ɗago kanta tana ijiye flask ɗin a gabansa kan kafet ɗin. Kasa cewa komai ta yi saboda kunya da kuma faɗuwar da gabanta ke yi, sai ma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Saukowa yayi yana cewa, "Shikenan, tunda ba za ki zo ba. Ke kin ci abincin ne?" Ya faɗa yana zama kusa da ita. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "A'a, rabona da abinci tun breakfast." "Me yasa to?" "Bana jin yunwa ne ai." "Hmm," ya faɗa yana buɗe food flask ɗin. Fork ɗin da ke hannunta ya miƙa hannunsa ya karɓa. Yana ta kallon hannayenta gwanin sha'awa. A hankali ya fara yin loma guda kafin ya ce, "Mrs. Mahmud, bismillah ko?" Girgiza kanta ta yi tana cewa, "Na ƙoshi yaya." In har kina son samu na yadda kike so, to kar ki min musu ko gardama. Yana faɗin hakan ya ci gaba da cin abincinsa. Ita kuwa nauyi da kunya take ji sosai. Gyara zamanta ta yi, ta juya suna fuskantar juna, yayin da shi ta bashi dariya saboda ya gano kunya da nauyinsa take ji. Gudan fork ɗin ta ɗauka za ta ɗiba a murfin food flask ɗin saboda babu plate. Yayi saurin cewa, "Me yasa ba kya jin magana? Ki je kawai tunda ba za ki iya cin abinci tare da wanda aka tursasa ki ki aura ba a gobe in muna raye." Saurin kallonsa ta yi. Ya ɗaga gira guda ɗaya ya ce, "Yes." Kau da kanta ta yi. A hankali ta ce, "Wallahi yaya, ni fa ba haka ba ne ba." "Hmm, mu ci abinci kawai." Shiru ta yi, ta fara cin abincin tamkar wata 'yar yaye. Shi kuwa yana bin ta da kallon ƙasan ido. Carab ta ji yayi da hannunta guda yana cewa, "Masha Allah, yayi kyau. Tunda na ce ki zo na gani kin ƙi zuwa." Tsigar jikinta ta ji ta tashi. Ƙoƙarin janye hannunta guda take yi aka banko ƙofar a fusace. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Hajiya Rabi ta faɗa tana kallon Hajiya Hakima da suka shigo falon tare. Ta ƙara da cewa, "Kin gani dai ko? Gani ya kori ji. In wani ya gansu an ce ƙarya ne, to gashi kin gani da idonki." Gaban Khadija in baccin dukan tara-tara babu abin da yake yi saboda tsabar tsoro da fargaba. Ƙoƙarin ƙwace hannunta take yi ya ƙi sake mata. Yana cin abincinsa hankali kwance ko a jikinsa. A ransa yana jin tsanar Hajiya Rabi na ɗarsuwa a ransa. "Mahmud, dama abin da kuke aikatawa kenan, har da su cin abinci tare? Anya maganar Khairat ta baya ba abin dubawa bace ba?" Cewar Hajiya tana bin su da kallo. Sai a sannan ya saki hannun Khadija yana cewa, "Tashi ki je cikin gida." "Babu inda za ta je sai an yi a gabanta," cewar Hajiya Rabi tana yi wa Khadija wani mugun kallo. Gaba ɗaya Mahmud ransa ya kai ƙololuwar ɓaci akan Hajiya Rabi da kalaman Hajiya ita ma. Idanunsa har sun sauya kala, bai ce komai ba, ya rufe food flask ɗin yana kallon Khadija da ke ƙoƙarin tashi. Hajiya ta dube sa ta ce, "Ban hana ka kula 'yar iskar yarinyar nan ba?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, abinci ta kawo min." "Shine kuke ci tare ko? Ke kuma baƙar daga ko? Tarbiyyar da uwarki ta baki kenan ko? Tunda gashi kin liƙe ma namiji da ba a kai ga ɗaura muku aure ba."
Hajiya ta faɗa cikin tsawa tana hararar Khadija.